1446 daga ƙauran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina. Wannan tafiya ta faru a lokacin da Annabi alaihi salatu wassalam ya samu matsawa da takurawa da tsanantawa daga danginsa da ‘yan uwansa da maƙotansa waɗanda suka ƙi karɓan musulunci, har suka yi taro a Darun Nadwa, aka yanke shawara a kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama farmaki a cikin gidansa yana bacci da daddare a kashe shi. Allah ta'ala ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan shirye-shirye: wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Allah ta'ala ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wannan taro da wannan mitin da su Abu Jahil suka kira a Darun Nadwa domin kai farmaki ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya sanar da manzon Allah alaihi salatu wasalam, ya tashi ya fita a cikin wannan dare ranar Alhamis 26 ga wannan wata, ya kuma je gidan Sayyidina Abubakar. Daga nan suka yi ƙaura suka hau kan dutsen da ake kira Gar Thaur, wanda yanzu ka je Maka ka ce a nuna maka wannan dutse kana son ka hau, aƙalla sai ka yi awa 8 baka je gindin dutsen ba daga ƙasa, baka je ƙofar kogon ba, saboda nisa da tudu da zurfi. Amma ka yi mamaki yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga wannan kogo ya kwana 3 cir, tun daga ranar Alhamis har zuwa ranar Litinin. Babu ruwa, ba wuta, ba iska, ba fanka, ba AC, ba gado, ba katifa, ba wani abu na rayuwa. Allah ya aje manzon Allah a wannan guri. Yana da iko ya turo Jibrilu ya niƙe garin, yana da iko ya aiko Jibrilu da buraka ya ɗauke shi a kai shi wato Madina kafin kifta ido da bismillah. Amma domin Allah ya koyawa al'umman manzon Allah alayhi salatu wassalam darasi, sai ya bar shi ya kwana 3 a cikin wannan kogo, a cikin wannan yanayi mai zafi mai tsanani, domin al'ummarsa ta koyi darasi. Kuma a cikin wannan dare ya ce masa Sayyidina Ali, kai kuma kwanta akan gadona domin ka ja hankalinsu. Sayyidina Ali ya san mutuwa ce fa, ka kwanta akan gadon wanda ake so za a kashe mutuwa ce. Amma saboda ƙaunar da Sayyidina Ali yake wa manzon Allah, da sadaukarwar da Sayyidina Ali yake ga manzon Allah, da zai ba da ransa fansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Ali ya hau gadon wanda ake son za a kashe a cikin dare, ya kwanta akan gadon. Wannan tawaga ta mutane 12 suka zo suka kewaye gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da nufin cewa wato in dare ya tsala za su shiga su kai farmaki. Suna nan suna jira manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya wuce. Allah ya toshe musu kunnuwa, ya toshe musu idanuwa, ba su ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai da gari ya kusa wayewa suka ga sun makara, bari su shiga su ta'addancin su. Suna zuwa suka tare da mutum a kwance akan gado ya lulluɓa da bargo. Suka ce ai yana nan ma. Sai wani ya ce to kawai a lima masa mana. Wani ya ce a buɗa a gawaye. Suna buɗa sai ga Ali bin Abi Talib. Kai ya haka? Yace ya haka kuma wanda muke nema ai ba kai ba ne. Yace i ina yake? Yace ban sani ba. Saboda haka suka shiga nema unguwa unguwa, sako sako, loko loko, har gindin kogon da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ciki sai da suka je. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thaniya ithnaini idh huma fil ghar idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, la tahzan inna Allaha ma'ana. Nema yayi nema, duk wani lungu da wani sako da wani gida da wata unguwa da wani guri da ake zaton za a samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da aka bincika har gindin kogon da suka shiga, sai da suka je gurin. Kawai sun kuyawa za su ce ga su, amma Allah ya toshe musu basira, ya toshe musu gani. Sayyidina Abubakar yana tare da manzon Allah. Ka duba sadarkarwa da ƙauna irin ta Sayyidina Abubakar, wanda ake nema za a kashe kuma ka ce za ka bi shi, wannan ba ƙaramin sadaukarwa ba ne. Wanda ake nema ruwa a jallo kuma ka yadda ka zama abokin tafiyarsa, lokacin da kowa yake gudunsa, a lokacin Sayyidina Abubakar yake makale masa. Iz yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana, ya ce ma abokinsa kakka shiga damuwa, kakka damu, kakka bakin ciki.
domin Allah yana tare da mu. Haka suka ƙara waɗannan kwanaki 3 cikin aminci, babu wata barazana da suka samu, har ma da mai kai musu abinci Sayyidina, wato ɗan Sayyidina Abubakar, Abdullahi bin Abubakar, da mai kai musu labari Amir bin Fuhaira ya kai musu abinci, Abdullahi bin Abubakar ya kai musu wato labari. Sannan kuma suka shirya tafiya doguwa mai tarihi wacce aka yi mako guda ana tafiya daga Makka zuwa Madina. Duk wanda ya ga tafiyar da ake a mota ma, da irin awannin da ake ɗauka, da irin zafin ranar da ake fuskanta, ya auna ta da shi yanzu da ke cikin AC a cikin mota ɗaure da belt, ya ga cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tafiyan nan duk a ƙasa yayi ta, duk akan raƙumi yayi ta. Kai da kake awa 6, awa 7 ka gaji, da ka je guri kake nema kai wanka ka huta, manzon Allah ya yi sati guda yana wannan tafiyar akan raƙumi. Waɗannan duwatsu da kake gani baƙaƙe masu kaifi masu zafi, in ka taka su ƙula ma ƙafa, ta waɗannan tsakanin duwatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bi. Tare da Allah yana da iko, shine mai kumfa ya kunu, ya ɗauke shi ya kai shi can, amma Allah ta'ala ya shirya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi da kansa, ya tafi da ƙafarsa, domin al'umma su ɗauki darasi daga rayuwarsa. Wannan yasa lokacin da Sayyidina Umar yake khalifa na musulmi a shekara ta 16 ko ta 17, aka ce bai kamata wato ya zama musulmi ba su da wata kalanda tasu da suka dogara da ita wajen rubuta tarihi ba. Don haka sai aka kirawo taro, wannan taro duka wasu manyan sahabbai sun samu halarta. Daga cikinsu akwai al-khulafa'ul arba suna gurin. Bayan an zo wannan taro wanda al'amru wa amruhum shura bainahum, da abin da ya taso Allah ya ba da dama a shawara a tattauna tare da masu hankali da masu basira da masu hikima. Da aka ya ce musu Rumawa da Farisawa da Sin da Hind da duk sauran ƙasashen duniya suna amfani da kalanda. Mu ma musulmi ya kamata mu zan mun samar da tamu kalanda, kada mu dogara da kalanda irin tasu. To amma da me ake kafe kalanda? Ana kafe kalanda ne da tarihin wani abu da ya faru. Da aka yi nemi shawarar sahabbai, ku ba mu shawara da me za mu kafe sabuwar kalandar mu. Sahabbai suka kasu kashi huɗu. Wasu daga ciki suka ce a yi amfani da ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ranar 9 ko 12 ga watan Rabiul Awwal, shekarar giwaye, ya zama da ita za a dinga lissafi a kalandar musulunci. Na biyu suka ba da shawara a yi amfani da lokacin da aka fara yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wahayi, ya zama shi wannan rana da shi ne za a kafe kalanda. Wato ranar Litinin kenan, yana ɗan shekara 40, 21 ga watan Ramadana shi ne aka fara masa wahayi a ƙauli mafi rinjaye a cikin watan wato Ramadana. Ko kuwa suka ce a yi amfani da hijira, domin hijira wani darasi ne da bai kamata a manta da shi ba, ya kamata a dinga faɗakar da mutane lokaci bayan lokaci su san irin wahalhalu da aka sha wajen kafa wannan musulunci, domin kada mu yi wasa da shi. Wasu ka ce a yi amfani da wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya zama ana tunawa da cewa wannan rana ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wafati, ranar 12 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 11 bayan hijira. Sai da ƙarshe aka yanke shawara tare da samun ittifa'i daga Sayyidina Ali da Sayyidina Usman da Sayyidina Umar, suka zaɓi cewa a yi amfani da hijira ta zama ita ce za a kafe kalanda da ita. Wannan yasa muke cewa shekara ta 1446 bayan hijira, ba ma cewa bayan wafati ko bayan haihuwa ko kuma bayan fara wahayi, sai muke cewa bayan hijira. Ma'ana sun rinjayar da a yi amfani da hijira. To sai kuma aka dawo ɓangare na biyu, wane wata za a ɗauka ya zama shine watan farko a kalandar musulunci? Wane wata ne na farko? Domin da can ba watan farko da na biyu da na uku, ba a san wanne ne na biyu ba, kawai lissafin watannin ake. To wanne za a ɗauka a matsayin watan farko da in ya zagayo sabuwar shekara ta shiga? A nan ma aka ba da shawarwari kala-kala. Wasu daga cikin sahabbai suka ce a yi amfani da watan Ramadan, domin shi kaɗai ne wata tilo da Allah kama sunansa a cikin Alƙur'ani, to ya zama shi ne watan farko. Daga shi za a fara lissafi, sai Shawwal ya zama na biyu, a Zulqa'ada ya zama na uku, Zulhajji ya zama na huɗu. Suka ce a fara lissafi daga Ramadan domin shine watan da aka saukar da Qur'ani a cikinsa, kuma shi kadai aka kama sunansa Alƙur'ani. Wasu abai suka ce a fara daga Rabiul Awwal, domin Rabiul Awwal shine watan da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a ciki, kuma shine watan da muhajiruna Suka yi wa, ko Ansar suka wa manzon Allah bai'atul Aqaba ta biyu, kuma shine watan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hijira a cikin sa, a cikin wato ranar Litinin. Saboda haka suka ce ayi amfani da wannan. Sai Sayyidina Umar ya ce, ina ga me yasa ba za mu yi amfani da Al-Muharram ba ya zama shine watan farko, domin Zulhijja shine watan ƙarshe, ya zama shine watan ƙarshe, domin a cikinsa ake haji. Shi kuma haji a cikin rukunan musulunci biyar shine na ƙarshe. In an ce haji, sai ya zama in an gama haji to shekara ta ƙare, Al-Muharram sai ya zama sabon shekara. Saboda kun ga ashe a cikin Rabiul Awwal aka yi hijira, amma sai aka ɗauki watan wato Al-Muharram ya zama shine watan farko da za a dinga lissafi da shi. Zaka sai zama lissafi ya zama uku: ana lissafin kullun kullun da faɗuwar rana, ana lissafin wata wata da ganin jaririn wata, ana lissafin shekara shekara da ƙarewar Zulhijja da kamawan watan Almuharram. To da Almuharram ya kama, to musulmi sun shiga sabuwar shekara, kuma shine watan farko da aka kafe kalanda wato ta musulunci a cikinsa. Sannan kuma wannan zai sa musulmi ya san shekarar da ta wuce me nayi, shekarar da ta shiga me na shirya. Saboda wannan yana nuna mana rayuwar gudu take. Sakan sakan 60 shi yake bada minti guda, minti 60 shi yake bada awa guda, awa 24 shi yake bada rana ɗaya, rana ɗaya kuma ita take bada rana 30, ita take bada wata guda, rana 354 a kalandar musulunci ko 365 a kalandar Turawa shi yake bada cikakkiyar shekara. Saboda haka ka cinye sakanni da yawa, ka cinye mintoci da yawa, da awanni da yawa, da makonni da yawa, da watanni da yawa, da shekaru da yawa. Me kai a ciki? Domin da su za a yi maka hisabi idan ka tsaya a gaban Allah ranar alkiyama. Kowa ya tsaya a gaban Allah, tambaya huɗu zai masa. Wannan tambayar ba wani mala'ika ne zai maka ba. Shi mala'ika tambayar da zai maka uku ce a kabari, amma ta Allah guda huɗu ce kai da shi, ba wani wanda zai shiga tsakani. Wannan kai da shi za ka yi masa bayanin wanda yadda ka yi abubuwan nan guda huɗu. Amma a kabari mala'ika ne zai zo ya tambaye kamar rabbuka, domin ya tabbatar ma ka shigo lahira kana musulmi ko kana kafiri ko kana munafiki ka shigo. Man rabbuka tambaya za a yi maka waye, wannan a kabari ne. Wa man nabiyuka a cikin kabari ne. Wa ma dinuka a cikin kabari ne. In mutum ya amsa wannan, to an san layinsa, in bai amsa ba an san layinsa. Wancan kuma tambayoyi guda huɗu, ba wani mala'ika a tsakani, daga kai sai Allah, daga ni sai Allah, daga ita sai Allah, daga shi sai Allah. La tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. Kafan mutum ba za ta gushe ba a gaban Allah sai Allah ya masa tambaya huɗu. Zai tambaye shi an ilmihi fi ma'amila bi, ilimin da na baka me kai da shi. Wato wanda bai karatu ba ma zai zo nan ba, shi an gama da shi tun a baya. In ka yi karatun ne za a tambaye ka me kai da karatun. Wani bai karatu ba bai yi aiki ba, wani ya yi karatun ya yi aiki, wani ya yi aikin babu karatu, wani ya yi karatun ba aiki, wani ba karatun ba aikin. Haka zai tsaya a gaban Allah, bai karatun komai ba, bai aikata komai ba. Wani kuma yana ta aikinsa da jahilci ba karatu, wani kuma ya yi karatun tili amma baya aiki da shi, wani kuma ga karatu ga aiki. To kowa ya san amsar da zai ba Allah tun da shi da shi ne, ba ruwan mu anan. Ya dai mai maka fata, mu wa kanmu fata, Allah sa amsar mu ta zama karɓaɓɓiya. Na biyu, an malihi, Allah zai tambaye ka kuɗi, kuɗin da ka samu ko ma nawa ne, ko kaɗan ne ko mai yawa ne, ta ina ka same su, ta ina ka kashe su. Ko yanzu nan aka ban takarda, aka baka takarda, aka ce ka rubuta duk abin da ka kashe a duniya da yadda ka samu da yadda ka kashe, ba ƙaramin aiki aka haɗa maka ba. Kawai yanzu a baka takarda a ce da Alaji da Allah koma gefe, tun daga ranar da kwabo ya fara shigowa hannunka zuwa yau, ka gaya mana ta yaya suka shigo, ta yaya ka kashe su. Wannan a duniya kenan, an haɗa ma aiki don ka manta wasu abubuwan. To amma wannan kai da Allah ne, kuma sai ka yau mai tazakkarul insanu ma sa'a, ba za ka manta komai ba sai ka wa Allah bayani. Sai na wa Allah bayani, sai ya wa Allah bayani, sai ta yi wa Allah bayani, sai mun yi wa Allah bayani. Ya ka samu, ya ka kashe, a nan ma huɗu za a kasu, kamar yadda aka kasu huɗu akan tambayar ilimi, a nan ma huɗu za a kasu. Wani ya samu kuɗi ta hanyar halal, ya kashe su ta hanyar halal, Allah ka sa muna ciki. Wani ya samu kuɗinsa ta hanyar haram, ya kuma kashe su ta hanyar haram, Allah tsare mu. Wani ya samu kuɗinsa ta hanyar haram, amma ya kashe su ta hanyar halal. Zai dai duk cewa da zai buga ya buga ya buga ya buga ya samo kuɗi, amma ya tayi sai ya ta sadaka.
Hanyar samun ta zama mummuna, hanyar kashewa ta zama kyakkyawa. To shi ma bai tsira ba. Wani ya samu ta hanyar halal da guminsa da komai, ya wahala ya tara kuɗi, kuma zai kashe su ta hanyar banza, zuba wa maroƙa, gina gidajen karuwai, gina kamfaninnikan riba. Ya tara kuɗin amma yana kashe su ta hanyar banza. To shi ma ya samu ta hanyar halal, ya kashe ta hanyar haram. Ya samu ta hanyar haram, ya kashe ta hanyar halal. Ya samu ta hanyar halal, ya kashe ta hanyar haram. Ya samu ta hanyar halal, ya kashe ta hanyar halal. Haka za a kasu kashi huɗu a gaban Allah. Sai tambaya ta uku, an umrihi. Allah zai tambaye ka rayuwar da na baka, lokacin da na baka, damar da na baka, me kai da ita? Fa nan ne kowa zai duba lissafin mahimmancin minti da mahimmancin sakan da minti da awa da kwana da sati da wata da shekara. Abin duk da kake yi kullum kake cinye minti 1440, sai kawo Allah bayani kowane minti ɗaya kai ka kashe shi. Domin Allah da zai baka sakan 5 a alkiyama da ka tsira. Sakan 5 Allah ba zai baka ba. La ilaha illallah sakan ɗaya take ci da rabi. Amma ko ba za ka samu dama faɗata ba a lahira, domin za ta tseratar da kai, kuma ba aiki a lahira, sakamako ne kawai. Yau ku kana da minti, a minti guda za ka iya faɗan la ilaha illallahu 100, a minti guda za ka iya istighfari 100, a minti guda za ka iya salatin annabi 15. Amma sai mintuna su wuce, awanni su wuce, kwanaki su wuce, makonni su wuce, watanni su wuce, ba amfani da su yadda ya kamata ba. To kowa sai yawa Allah bayanin yadda ya kashe lokacinsa. Awanni nawa kake bacci? Awanni nawa kake hira? Awanni nawa kake kasuwanci? Nawa kake sallah? Nawa kake kaza? Duk sai mun Allah bayani. Allah sa mu yi bayanin da zai tseratar da mu. Tambaya ta ƙarshe shine dama. Wani an bashi mukami, wani malami ne, wani ɗan siyasa ne, wani ɗan kasuwa ne, wani talaka ne, wani mai kuɗi ne, wani ma'aikaci ne, wani kafinta ne, wani tela ne. Duk wannan ayyukan da muke ta yi gabaki ɗaya, a nan ake samun aljannar. Ka cika alkawari, kai gaskiya, ka riƙe amana, ka tausaya wa na ƙasa, ka girmama na sama, ka yi adalci, ka yi mutunci, ka ji tausayi, ka nuna rahama a cikin waɗannan ayyukan namu. A nan ne zaka ga Allah ya karɓi ayyukan wani sai ya sa shi aljanna. Allah ya yafe mana. Inda ya rage mana a wannan wata da ya shigo shine azumin ranar Ashura. Wannan azumi in ka yi shi Allah ya karɓa, zai kankare maka zunubi na kwana 365. Zunuban da ka aikata na kwana 365, idan Allah ya karɓi wannan azumi zai yafe ma. Saboda mu yi ƙoƙari mu wannan azumi. Ana yin sa ta fuskoki guda biyar. Fuska ta farko, ka yi shi shi kaɗai ranar 10 ga wata, kawai ka yi azumin 10 ga wata shi kaɗai, shine ranar Ashura. Hanya ta biyu, ka haɗa 8 da 9, kai Tasu'a kai Ashura, kai 9 kai 10. Hanya ta uku shine ka yi uku, kai ranar 9 da ranar 10 da ranar 11. Hanya ta huɗu, ko kai abin nan 10 da 11, ko kuma kai wato 9 da 10, ko kuma kai ƙara da yawa a gaba, ma'ana kai ta yi har zuwa 15 ga wata. In kai 9 kai 10, sai kai 11, kai 12, kai 13, kai 14, kai 15, ma'ana ka hana Tasu'a da Ashura da kuma ayyamul bidi, ma'ana ka yawaita azumin. Waɗannan duka mutum yana iya yi a cikin wannan wata, wato na watan Allah, watan Allah al-Muharram. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassali, muna kamun kafa. Zunuban da muka aikata maka masu yawa a shekarunmu na baya, Allah ka yafe mana, kuma Allah ka tsare mu daga aikata wasu. Allah, abin da muka aikata na katobara, na rashin gaskiya da rashin kirki, Allah duka yafe mana, kuma ka toshe mana ƙofa kan mu sake aikata irinsu. Allah ka haɓaka mana imaninmu, ka haɓaka mana darajarmu, ka haɓaka mana rayuwarmu. Allah, muna cikin halin kunci da ƙaƙanika, ya Allah ka shiga lamarinmu. In baka ɗauke mana ba, ba mai ɗauke mana. In baka ba mu, ba mai ba mu. In baka yi mana, ba mai yi mana. Allah, arziki na hannunka, wadata na hannunka, samu na hannunka, rashi na hannunka. Allah, mun kawo ƙoƙon baranmu, mun kwantar da kanmu, mun yi tawassali da sunayenka ɗari ba ɗaya, da sunanka mafi girma wanda ake roƙonka ka amsa, ake maka magiya ka amsa. Allah ka shiga lamarinmu. Allah, muna roƙonka imani tabbatacce, muna roƙonka wato abin da ka tsare mu daga munafunci, ka tsare mu daga kafirci, ka tsare mu daga fasikanci, ka tsare mu daga shirka, ka tsare mu daga bid'a. Kai mana wannan babban arzikin na imani, don babu arzikin da ya kai imani. Allah ka tabbatar mana da imani, mu rayu akai, mu mutu akai. Allah kai mana arzikin ƙaunarka da ƙaunar annabinka da ƙaunar bayinka na ƙwarai. Allah ka sa wannan ya zama mun sama shiga ceton manzon Allah ranar alkiyama. Allah ka sa mu ba annabi da zuciyanmu da gabanmu da ayyukanmu, zahirinmu da baɗininmu. Allah ka raya mu akan sunnarsa. Allah ka raba mu da talauci da tsiya da fatara da yunwa.
Da kashe-kashe da fitintunu da zubar da jini da tashin hankali, Allah duka yaye mana. Allah, mun kawo ƙara gare ka. Allah, ka raba mu da talauci, ka raba mu da fatara, ka raba mu da tsiya, ka raba mu da tashin hankali, ka raba mu da fitina. Allah, shiryayyun mu ka ƙara musu shiriya, kangaramun mu Allah ka shiryar da su. Allah, shugabannin mu ka cusa musu gaskiya da amana da tausayi da rahama a zukatansu. Allah, ka sa su jiyo su kalli al'amarin mu su taimaka a samu gyara a wannan ƙasa baki ɗaya. Allah, ka sa mu fita daga halin da muke ciki. Allah, masu sace mutane suna kai su daji su kashe wasu su halaka wasu, Allah, in shiryayyu ne ka shiryar da su. In masu shirya ne, Allah ka shiryar da su, ka sa su tuba su daina. In ba masu tuba ba ne, ba masu shirya ba ne, Allah ka ɗau mataki a kansu. Allah, sun cutar da bayinka, sun kashe mata, sun kashe ɗa, sun kashe yara, sun kashe tsofaffi. Allah, ba irin taɓargazar da ba su ba, sun ƙona mutane a mota, sun filla kawunan manoma. Allah, sun hana noma, sun rasa, sun hana kiwo, sun hana tafiye-tafiye, sun hana zirga-zirga. A wasu lokutan har limaman juma'a sun kashe, sun kashe ladanai, sun kashe al'umma. Allah, kana kallon su, Allah ba su fi ƙarfinka ba. Allah, ka ɗau mataki a kansu. Allah, duk masu ƙoƙarin ta'addanci da zubar da jini a wannan ƙasa da kawo fitintunu, Allah ka riƙe hannayensu. Allah, ka zaunar da mu lafiya, kai mana albarka da matanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu, ka kawo mana fitintunu na zahiri da na baɗini. Mu yi salati ga manzon Allah, mu nemi gafara Allah, mu tashi mu yi sallah.